Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Kwanakin baya sai uwar gidana bata ji daɗi ba, ba na nan, amma duk da haka na ce a fara da ward congresses da local government congresses, wanda kuma an yi su lafiya lau. Kuma ina godiya ga su caretaker committee wanda suka aiki mai kyau, duk da bana nan komi na tafiya lafiya lau. PDP gashi nan mun waye gari wata rana duka exco ba sa nan sai mutum ɗaya, ce mun gaba ɗaya suka wace, sauran mutum ɗaya. Amma yau duka hukumomi an ba da su, kuma PDP tana nan ƙarfin ta tana nan 100% lafiya ta lau, alhamdulillah. Ina so na yi wannan daman na fara godiya zuwa ga iyayenmu tun 1998 yadda suka kafa wannan fatin nan. Tun da suka kafa shi, alhamdulillah, a ƙasa gaba ɗaya, a jihar nan tana ta tafiya, tana ta motsi daga wani jagora zuwa wani jagora. Yau alhamdulillah PDP tana hannun matasa, kuma insha Allah za mu jagorance ta har zuwa mai nasara. Muna roƙon su kuma muna godiya akan abin da suka kafa. Mu za mu kasa akai kuma za mu duka tafiya akan haka. Kuma muna fatan insha Allah za su daga bamu guidance, za mu daga zuwa wurin su, wasu za mu shawarwari akan yadda za mu tafiya, amma jagoranci ya dawo hannunmu. Muna godiya ga Allah. Yadda na faɗa, yanzu PDP tana 100% cike, kowane makami an bada. Ina kira ga mutanenmu wanda suka bar mu, wanda aka musu alƙawarkoki, aka musu ƙarya, aka yaudare su, suka tafi wani jam'iyya. Mu muna nan 100%, kuma muna kiran su, duk wanda ke son ya dawo, ya dawo. PDP gida ne ga kowa. Akan haka kuma ina kira ga wasu wanda su ma a wani jam'iyya ba su ji daɗi ba, kuma muna jin labari da kashin kashin suna su dawo PDP. PDP ɗaya take, amma su sani duk wanda ya zo daga baya, tsohon PDP ya fi shi, because duk wanda ya nuna mana ƙiyayya ba za mu so shi ba, duk wanda ya nuna soyayya za mu so shi. Kuma insha Allah kowanne ko an zo takara dan tsohon PDP sai ya fara samun priority, sai an fara yin shi kafin wani sabon. So abin da ke faruwa yau, state congress ɗinmu an ƙare samun dukkan mukamai. Alhamdulillah, daga yau adawa ta fara. Daga yau kashe mutane kuma gwamnati ba ta magana ba, mu za mu yi magana. Idan an rufe makarantu kuma gwamnati ta ki budewa, mu za mu yi magana. Idan hana mutane noma, mu sai mu magana. Za mu yarda ba. Idan akwai titin da ya kamata a yi ba a yi ba, sai mun buɗe baki mu yi magana. Ya kamata a fara daga yanzu har zuwa 2023 insha Allah, idan mun ɓace gwamnati hannun mutane. Ina roƙon ku wanda aka ba mukamin PDP, ku tsaya ku ji kukan mutanen ku. Shi yasa aka ba ku mukaman nan, an tsaya an duba kuna adalci, kuna da soyayyar mutane. Akan haka za a riƙe gaskiya insha Allah. Ina son mutane su sani wannan sabon PDP ne, ba wanda aka sani ba a da. Wannan za mu ji kukan mutane, mu yi abin da ya kamata, kuma muna fata muna roƙon Allah, Allah ba mu sa'a, Allah ba mu nasara kan. To insha Allah, alhamdulillah, muna godiya. Akan haka zan tsaya, amma ina son kowa a wurin nan a taimaka a mana addu'a, Allah ya kare mu daga sharrin mutanen nan. Da Allah ya mu mun tsaya a jam'iyyance akan cewa mu a fili muka tsaya, amma mun ɗauka su ɗan uwa, amma su yadda suka ɗauka abin ba haka ne ba. Su sun ɗauka mulkin akan dole, mu ba haka ne ba. Mu muna son mu taimaka wa mutane, kuma mun imani cewa Allah ke bayarwa, Allah ke ansa. Su da suka tafi suka bi mulki, suka bi kuɗi, mu mun dogara ga Allah, kuma muna fatan idan mu mutane adalci, mutane za su bi mu. Akan haka ina son kowa da kowa a yi ma PDP addu'a, a yi kuma mutanen jihar Zamfara addu'a. Na gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kowa gidan shi lafiya lau.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.